Yauwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai takaitaccen jan hankali da nake son yi ga al'umma da kuma jama'a namu da muke tafiya cikin wannan mining industry, musamman ma tafiyan Sidra. Ina so na ɗan ja hankali akan wato cece-kuce da ake yi kwanan nan akan contribution a cikin Sidra Start. Ana ta cece-kuce akan contribution. To wannan contribution da ake ta cece-kuce is very clear. Duk wanda ya saurari wato bayani ko jawabi na AMA na karshe wanda Aljafari ya yi, inda aka yi masa tambayoyi akan maganar Sidra Start, ya yi karin haske kuma ya yi karin haske. To duk wanda ya koma ya saurara a cikin mintuna na farko, daga minti 1 zuwa minti 20 kaɗai ya ishe shi ya fahimci menene Sidra Start kuma menene contribution ko investment. Saboda duk abubuwan da muke faɗa muna ji ana cewa mu ba mu san komai ba. To alhamdulillah, bayan da za a yi mu san komai. Ita rayuwa daidai iya gwargwadon abin da Allah ya baka shi za ka yi amfani da shi. Kuma duk wanda ya ce shi ya fi kowa sanin komai, to gaskiya wannan mutum abin tsoro ne. Saboda Allah ne kaɗai ya san komai kuma shi ya halicce mu. To iya abin da muka sani shi ne muke sanar da mutane. Gwargwadon abin da muka sani shi muke ba da shawara. Abin da mu sani ba to kuma sai a yi haƙuri, mu ma sai mu je mu koya. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ina so in ja hankalin al'ummarmu cewa don Allah duk wanda zai je ya yi contribution a cikin Sidra, ya yi ƙoƙari ya yi bincike akan project ɗin da zai yi contributing. Muna ƙara jaddada mana ba don komai ba saboda gudun asaran dukiyoyinmu da muka tara shekara da shekaru. Muna kira ga jama'a ba don komai ba saboda a gudu tare a tsira tare. Wannan tsari na contribution, idan mutum ya yi kuskure ya sa Sidransa inda bai dace ba, to gaskiya fa ba za ta dawo ba. Ko da yake na ji da yawa a cikin al'umma ko a cikin community mutane sun ba da shawarwari akan ya kamata Sidra su duba cewa kafin mutum ya yi contributing, kafin a sake contribution, to sai an tantance kamfani. To a gaskiya shi project na Sidra project ne da ya zo da wani tafiya daban, ya zo da wani tsari daban. Su a kowane rana suna ƙara tunani akan lallai duk abin da za su kawo, za su kawo tsarin abu ne wanda ba a taɓa yin irin shi ba. Idan muka duba tafiyansu, tafiya ce wacce ba copy and paste suke yi a tafiyansu ba. Tafiya ce wacce they are always thinking outside the box. Kuma wannan shine blockchain. Blockchain shine a baka independency na kanka, a baka menene freedom ɗin kanka, a baka power da authority na kanka. Babu wanda zai yi manipulating ɗinka, ya zamanto kai ne kake da wuka, kai ne kake da nama. Me yasa mutane suke son sai Aljafari ya tantance kamfani kafin ya ba su dama su yi contributing? Me yasa mutane suke son haka? Saboda su samu guarantee ko? Saboda menene? Saboda su samu guarantee. To ita Sidra ecosystem ɗin da kanta Aljafari ya soma ta, shi da kansa lokacin da ya soma bai ba ta guarantee cewa za ta cimma nasara ba. Cewa yake yi za su iya ƙoƙarinsu domin su ga cewa sun cimma nasara. Amma idan aka samu akasin nasara, to kuma za a fito a gaya wa al'umma cewa su yi haƙuri, wannan tafiya ta Sidra ba za a iya ta ba, dalilan su kaza da kaza da kaza. To don me yasa a investing ɗin da za a yi, za a zo shi ma a zo a ba da guarantee? Tunda Sidran da kanta ma lokacin da aka soma ta bai ba da guarantee ba. It's a risk. Amma to minimize the risk of investment ya baka sharuɗa da za ka bi. Menene sharuɗa da ya ba da wanda za a bi? Shine wato a yi ƙoƙari ka tsaya ka tabbatar ka tantance. Make sure that, Aljafari ya ce, make sure that ka samu communication means tsakaninka da management na wannan company ɗin. Through their Telegram channels ko WhatsApp group ko Twitter handle ɗinsu. Ka tabbatar cewa wato ka samu takaitacce ko kuma ingantaccen bayani daga gare su cewa lallai kamfaninsu na gaskiya ne ba na karya ba. Ina ne headquarter su yake, ina ne wato al'amuransu yake gudana, suna da takardu, suna da license na operation, sannan kuma su waye shugabanninta, sannan kuma me da me suke so su assasa, me da me suke assasawa, me da me suke ƙerawa, me da me suke gudanarwa da sauransu. Idan ka samu wannan and then you are convinced that yes, this company is an existing company or is a startup company that is building the future, then you go ahead. Then you what? You go ahead and contribute. Bayan ka yi contribution, To hakkin shugabannin wannan kamfani ne su tsaya su kare wato dukiyoyin mutane. Ta yaya za su tsaya su kare dukiyoyin mutane? Shine they should make sure that they work hard for the success of this company. If they work hard and then kamfanin ta samu nasara na ci gaba, to it's like investment na mutane ne yake samun ci gaba. It's like tokenization nasu da aka yi creating kuma aka rarraba wa investors shine zai samu nasara. Because when the company is progressing, when the company is moving forward, to tabbas kowa zai yi kokari ya mallaki wannan tokens ɗin kamfani. Kowa zai yi kokari domin ya ga cewa ya yi holding ɗin tokens ɗin wannan kamfani. Kowa zai yi kokari ya ga cewa tabbas ya yi maintaining ɗin wannan tokens ɗin. Amma da zarar aka samu akasin haka, people will be dumping the tokens. Babu wanda zai yi holding, everybody will sell his share, and at the end of the day, the value of the tokens will drop to zero. Daga nan kamfanin ya mutu kenan. Da fatan ana fahimta ta. To saboda haka mu tabbatar cewa mun yi bincike. Idan ba za mu iya bincike ba, to fa gara mu yi kokari mu sa waɗanda muka yarda da su su yi mana bincike. Idan kuma waɗanda muka yarda da su ba za su yi mana bincike ba, to gara mu adana Sidran mu a gefe mu bar ta. Sai lokacin da aka yi kaddamar da wannan project ɗin kuma aka yi launching nata akan Sidra Dex, mu zo mu ga value da take da shi, sai mu sa Sidran mu iya gwargwadon abin da za mu iya sakawa. Wannan shine shawara da nake so in ba da wa community namu. Sannan kuma daga ƙarshe ina ƙara jaddada manufata da kuma kirana ga duk wanda yake so ya yi investing, kada ya kuskura ka yi investing in dukiyanka outside the Sidra Start, because when you invest outside the Sidra Start, nobody will guarantee your assets, nobody will guarantee your share. Babu wanda zai guarantee ɗin share naka da kuma asset naka. Dalili na anan shine, na farko, me yasa shari'a ta yadda mana cewa duk abin da za mu yi, mu yi shi a bisa ga rubutu da kuma yadda? Saboda me? Saboda shi ɗan adam mutum ne wanda yake da wuyan sha'ani, yake da fuskoki daban-daban. Shi yasa idan zaka sayi fili aka yadda cewa a zauna a yi agreement. Shi yasa idan zaka sayi abun hawa aka yadda ka yi agreement. Shi yasa idan aka ce zaka sayi gona ka tabbatar ka yi agreement. Shi yasa aka ce idan zaka sayi gida ka yi agreement, ku sa hannu saboda gobe. Shi yasa aka ce ko bashi zaka ba wa mutum kuɗi, ku tabbatar kun yi shi a rubuce. Ba don komai ba, saboda gobe akwai mutuwa, akwai rashin lafiya. Yau idan mutum ya ɗauki Sidransa ya saka a cikin wato project outside Sidra Start, wani abu ya zo ya faru da shi, wa zai bibi dukiyansa? Nobody. Shi yasa kafin ka shiga Sidra Start fa sai ka yi login tukunna, kuma sai ka yi agreeing in terms and condition nasu. Please go back and read the terms and condition of a Sidra Start. Dole sai ka koma ka saurari kuma ka karanta kuma ka fahimci wato condition nasu, kuma sai ka yi login tukunna. It means kenan Sidra sun baka guarantee na shiga Sidra Start. To wannan a ɓangaren Sidra, amma sai a ce maka ga wani form inda za ka je ka ɗauki wallet address, sai ka yi copy ka je ka sa musu Sidra. Bayan ka saka Sidra, koko ka ɗauki wallet address ka je ka sa Pi Network, koko ka ɗauki naira ka je ka saka a kamfani, kuma wannan kamfani tana amfani da sunan Sidra ecosystem. Bayan ka yi contributing, ka zo ka ciccika form, sai ka yi submitting, ka kama hanya ka tafi ka jira. Wannan ba ma goyon bayan haka, kuma ba mu yarda da shi ba. Kuma muna ƙara kira da kuma ba da shawara da mutane da su guji wannan al'amari saboda gudun faɗawa asara na dukiyoyinsu. Babu yanda za a yi mu bari wannan abun ya ci gaba da tafiya. Dalili na anan shine saboda an yi amfani da sunan Sidra ecosystem, an yi amfani da sunan Sidra Start. Da babu sunan Sidra a ciki, babu sunan ecosystem na Sidra a ciki, babu Sidra Start a ciki, babu investing alakan shi da Sidra, to babu ruwanmu da shi. Ko ma menene a je a yi, ba mu san da su ba.
Amma an yi amfani da ecosystem ɗin Sidra ne ake amfani da wannan daman domin a cimma wata manufa wanda group of people suka yi creating, domin yau idan kuka tara Sidran ku a ciki, misali Sidra 500,000, 600, Sidra 700,000, Sidra 10,000, rana ɗaya za a fito a ce muku ai scammers sun yi kutse cikin wannan Google Form ɗin kuma sun kwashe dukiyar mutane gaba ɗaya. Gun waye za ka je? Ai ba CEO na wannan company ɗin ba ne ya yi signing cewa ka zo ka yi contribution. Ba Sidra Start ba ne ya yi signing ya ce ka zo ka yi contribution. Ba wai yau aka ce maka management na, babu inda ka yi signing, babu inda aka yi signing, babu komai. Kawai zuwa za a zo a ce maka kawai scammers ko kuma an yi kutse cikin wannan Google Form ɗin, kuma gaskiya wallahi babu Sidra da ya rage. Ya za ka yi da su? Akwai abin da za ka yi da su? Babu. To Allah Ubangiji ya kiyaye mu, ya tsare mu, da fatan jama'a za su fahimce mu, za su kuma wato yi duba da idon basira akan wannan shawarwari da muke badawa. Kuma wallahi, wallahi, wallahi Allah ya sani wannan magana da muke yi har cikin zuciyarmu muke yi, ba wai saboda mu wato criticizing ɗin wani project ba, ba don saboda mu nuna hassada da kiyayya da kuma wato wani abu game da wani kamfani ba, ko na arewaci ko na kudanci ko na Najeriya ko na wani ƙasa ba. A'a, face mun yi wannan abun don mu taimaki jama'a ne gaba ɗaya. Allah ya sani idan akwai mugunta a zuciyarmu, Allah Ubangiji ya saka ma duk wanda muka yi ma mugunta. Sannan kuma duk wanda yake ji a zuciyarsa mun yi masa ba daidai ba, muna roƙon shi da ya yi haƙuri ya yafe mana. Mu ba mun yi wannan abun saboda mu lalata shi ba ne, mun yi wannan abun saboda mu kawo gyara ne. Allah Ubangiji ya mana gyara gabaki ɗayan mu. Amin summa amin.